Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda, "Haba Halima, kamata ya yi a ce sai kin yi sati kafin ki fara fita. Kina cika wa kanki aiki, ki tausaya mani, ni fa mijinki ne, kuma ina da haƙƙi mai girma a kanki." Please engineer, kar mu fara tun yanzu. Ba rayuwata ba ne? I have ambition and I want to do everything humanly to accomplish my goals. Lokaci guda fuskar da ta canza, ta ɗauki jakarta ta fice, ta bar shi tsaye saroro. Wayarta ta yi ƙara alamun ana kiranta ta WhatsApp, da sauri ta ɗauko wayar tana dubawa. Ganin Janna ce ya sa ta ɗauka da sauri tare da kan wayar a kunnenta. "Hello Mom, ina buƙatar kuɗi." "Haba Janna, what I have done to you to deserve this? Kar ki manta ni fa mahaifiyarki ce, you should respect me." Cikin muryar son kuka ta ƙarashe maganar. Ƙin amsa mata ta sai ta ce a maimakon ta amsa tambayar, "I desperately need money." Ba kin ce saboda ni kika hana kanki hutu kike neman kuɗi ba? So do send me, I want enjoy. Amma ya kamata ki tambaye ni cikin girmamawa da sanin darajata. To in har saboda ni ne, ina son ki siya mini branded car, ki kuma tura mini kuɗi a account, ki kuma yi wa mahaifiyarki magana domin ta addabi rayuwata. Ta hana ni shan iska, wai sai ta koya mini aiki. Ki sanar mata a haka kika tarbiyyantar da ni. Ban taso ina yin duk waɗannan abubuwan ba. I think it's not bad dan kina gaya mini cewa ni ce wacce kika fi so. Na tabbata ba za ki ɓata ni ba ko? Ta furta cikin gatsali da rashin kunya.
Sai ta ji wani irin ƙululun abu ya tokare mata ƙirji, har sai da ta dafa mota. Na yi kuskure da na bar ki kika girma tamkar sakakken kashi. Na kasa tsayawa na baki kulawa, insha Allahu zan gyara. Zan zamo uwa wacce kowa yake fatan samu. Kina ji na? Ta tambaye ta jin ta yi shiru. Eh, shikenan, zan yi mata magana. Kuma zan siya miki duk motar da kike so. Fata na ki damu da ni, ki so ni ko rabin son da kike wa mahaifinki. Ina matuƙar son ki, wallahi na fi kowa son ki. Sai ta yi ƙasa da wayar tare da fashewa da kuka. Ɗif ta kashe wayar da jan tsaki tana faɗin, kya ji da shi, haka kawai ki ɗora wa kanki wahala, sai kin tara kuɗi kin kula da al'umma, bayan gidanki kin kasa kula da shi, wai ke joy giver ko? Nalin da ta yi mutuwar tsaye ta kasa ce mata komai na 'yan daƙiƙa. Sai kaɗa kanta take tamkar ƙadangaren kotu. Are you high? Ta yi nasarar tambayar ta cikin tsananin mamaki, sannan ta ɗora da cewa, waɗannan mugayen kalaman kike jifan mahaifiyarki da shi? Kin kuwa san wace ce ita? Kuma wane irin ɗimbin nasara kike da shi da kika zo a 'ya guda ɗaya da ta mallaka? Wani banzan kallo ta yi mata mai kama da raini ta ce, na san dole sai kin yi maganar. Haba Anty Nalin, komai ne sai kin ce ban yi daidai ba. Ta ƙarashe maganar a fusace tare da toshe kunnenta, ganin ta buɗe baki za ta yi magana. Binta da kallo ta domin ta gama karantar ta 'yar rainin wayo ce da rashin kunya. Sai ta sanya a ranta za ta daina mata magana akan duk abin da take yi, domin kamar yadda ta ce mom ce ta bata wannan tarbiyyar, haka ne. Don su suka bata gurɓatacciyar tarbiyya. Sai ta saka a ranta daga yau ba za ta ƙara mata magana ba, don haka ta miƙe za ta fice daga ɗakin. Wanda ganin hakan ya sanya ta miƙe da sauri ta riƙe ta. I'm really sorry, antina. Idan kika fushi da ni ya zan yi? Ba za ki gane wace ce mom ba. Sam ba ta girmama mahaifina, a gaban idanuna take daka mishi tsawa. Ta mai da shi kamar ɗan da ta haifa, sannan ba ta zaunawa a gida ta ba shi kulawar da aure ya sharaɗa ba. Yarinya ce ke, ba za ki fahimci komai ba. Don't be dummy and think logically. Mahaifiyarki abin alfahari ce ga rayuwarki, ke har da ta al'umma, domin ita ɗin jigo ce ga al'umma. Kin san gidan marayu nawa take da shi a ƙasar nan da ma ƙetare? Don haka ki tausasa kalamanki. Kar ki yi nadama a lokacin da ba shi da amfani. Okay? From now, I will take note. Ta ce sannan ta fice ba tare da ko kalami ɗaya ya yi tasiri a gare ta ba. Ta koma ta zauna.
Murmushi ta saki ganin maƙudan da suka shigo akawunta, sai ta margina tana ƙoƙarin kiran Dad. Daidai lokacin da kiransa ya shigo, jikinta har rawa yake ta amsa. "Janna, ke ce kika buƙaci mahaifiyarki ta siya miki mota? Kin san fa Najeriya ba kamar London ba ne. Eh, ina son na tuƙa, kuma siyan shi ne kwanciyar hankalina. Wacce take trending." Ho, yarinya ta rigima. To shi kenan, insha Allahu cikin satin nan motarki za ta iso. Branded kuwa. Wani irin ihu ta sanya tare da kashe wayar ta fice don ta yi wa Nalin albishir. A hankali shaƙuwa mai tsananin gaske ta shiga tsakaninta da Huzaifa, wanda take matuƙar matuƙar jin daɗin hakan, domin kaso cikin 80 na damuwarta ya rage sosai. Maganin da take sha sai ta manta kwana 2 ba ta sha ba, kuma ba tare da ta ji canji ba ko wani alamu ba. Da fara abota suka fara, duk da cewar shi ba haka ya so ba, don ya so kai tsaye ya bayyana mata soyayyarsa. Sai dai zana masa tarin burukan da take da shi da yadda take son tsarin rayuwarta ya sa ya fasa hakan, saboda burukanta sun girmi tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa. Rashin sanin abin yi ya sa ya haƙura, amma kullum cikin bayyana mata yake a zahirance, wanda take pretending akan bata fahimta ba. Huzaifa mutum ne wanda ya taso cikin ‘yanci da kulawa da kuma gata. Mahaifinsa janar ne, daga baya ya koma shahararren ɗan kasuwa. Sai tsarin rayuwarta bai wani dame shi ba, domin yana son rayuwar ‘yanci da hutu. A haka suka yi ta soyayya da sunan abota, kullum suna maƙale da juna. Yana matuƙar bin tsarinta, zubinta da surarta, musamman kalar fatarta da ke tafiyar da hankalin shi. Burinsa kullum Allah ya mallaka masa ita, sai ya ce ya fi kowane ɗa namiji sa'a a duniya. Kasancewarsa yana matuƙar son mace mara ƙiba, shi ya sa ta dace da tsarin shi. Kasa jurewa ya yi don kar wani ya yi masa ƙafa ko late comer ya yi wuf da ita, sai ya sanar mata da irin tarin ƙaunarta da ke faman ɗawainiya da rayuwarsa. Wanda hakan sai da ya sa suka yi faɗa har na tsawon sati ɗaya ta ƙi ɗaukar wayarsa. Sakamakon hakan, hankalinsa ya tashi har rama ya yi, ita kanta ta wahala, amma tsabar girman kai da son cika burikanta ya sanya ta ƙi neman sa. Ranar da ta ɗauki wayar ya cika da murna sosai, ya ba ta haƙuri suka shirya. Babu yadda zai yi don ta fi ƙarfin shi, amma shi kansa ya san she was interested on him. Sam bai yarda akwai wata soyayya tsakanin mace da namiji ba, in dai ba ta aure ba. Sai ya ɗauki hakan a matsayin yarinta because she was so young. Sam ba ta da wata magana sai ta maganarsa. Kullum cikin posting ɗin hotunansa take a shafinta. Daga chatting, video call and voice. Babu wanda ba sa yi. Short video nasa da hotonsa jibge a wayarta. Wanda hakan the same with him. Ita kanta ta san ya shallake mizanin buri. Ya koma wani ɓangare mai girma na daban. Janna ta fara zuwa makarantar boko mai tsadar gaske. Da Islamiyyar da su Nalin suke zuwa har da hadda. Amma ba ta mai da hankali ba. Ko Islamiyyar ta je hankalinta na kan wayarta tana chatting. Ko ta sanya earpiece ta yi kamar tana jin karatun. Da ta dawo gida ba ta ƙara waiwayar karatun da aka yi mata, sai in za ta koma Islamiyyar. Hajiya Baba ta ta ƙorafi tana magana, amma sam ba ta kula domin ta yi mata wani irin raini, wani lokacin ita ce take shakkar ta. Kullum malamai cikin ƙorafi suke yi. Abi da kansa ya yi mata magana amma ta ƙi ji. Gabaki ɗaya ta mai da hankalinta kan boko, babu dare babu rana. Wani lokacin ko baccin kirki ba ta iyawa, domin horon da mom ta yi mata na cultivating reading culture ya yi matuƙar tasiri a rayuwarta. Burinta kullum shi ne ta zana jarabawa ta fito da distinction. Ganin suna barazanar dukanta sai ta daina zuwa, wanda kan dole Abi ya je da kansa ya ba da haƙuri. Ita gani take takura mata Islamiyyar take yi, don a lokacin da ta dawo daga school za ta huta ta yi waya da Budi, sai kuma a dame ta da maganar Islamiyya. Sati da Lahadin ma babu hutu hadda. Ga Hajiya Baba da ta addabi rayuwarta kan sai ta yi karatun da aka yi mata a gida. Ranar da ta je Islamiyyar tana zaune a cikin aji ana yin karatun hadisi, amma hankalinta na kan waya suna chatting. "Ba ni wayar." Ta ji mutum a tsaye a kanta ya furta cikin tsananin fushi. Da sauri ta miƙe tana zare ido. "Ni babu abin da nake yi da ita, kawai na riƙe ne." Ta ce cikin shagwaɓa da sangarta, wanda hakan ya ƙara baƙanta ran Malam Aliyu, sabon malamin da aka kawo musu. Sai kawai ya zura mata bulala da ƙarfi.
Wani irin ihu ta yi sai ga ta a ƙasa wanwas babu numfashi. Amma ko kaɗan hankalin shi bai tashi ba domin ya tsani rashin kunya a rayuwarsa. Gabaki ɗayan 'yan ajin suka dare, a tunaninsu aljanunta ne suka tashi. Kimanin minti 1 bata motsa ba, wanda ganin hakan hankalinsu ya tashi. Ruwa aka samo tare da watsa mata, firgigit ta miƙe sai ta zura da gudu waje tana zunduma ihu. Tun kafin ta shigo ciki Hajiya Baba ta jiyo ihunta. Barin tuƙa tuwon shinkafar da take yi ta fito har zaninta na faɗuwa amma bata kula ba. Uban wa ya taɓa mani Jikalle? Waye shi, ya san wace ce mahaifiyarki? Ta jera mata tambayoyin tare da kama ta tana rarrashi. Wayyo na shiga uku inna. Ba zan ƙara zuwa makarantar nan ba. Dad da ya haife ni ba duka na ya rinƙa yi ba. Sai da ya yi mini bulala 100 fa. Wani irin razana ta yi tare da dafe ƙirji, na shiga uku ni jikar mai gishiri. Bulala 100? Ai ko ya ɗebo ruwan dafa kansa. Maza mu je na ga uban da ya tsaya masa a duniyar nan. Motar 'yan sanda zan sa Halimatu ta ɗauko masa. Makarantar gabaki ɗaya ma a shafe su. Daɗi sosai ta ji ganin ƙaryarta ta karɓu, sai ta share majina tare da miƙa mata hannu. Ina jin ma ya karya ni, ni kawai a cire ni a makarantar sai a ɗaukar min malami a gida. Ta fakaice Hajiya ta yi murmushi sai ta kasa sakin kuka ta ce, mugu azzalumi kawai, ya san irin kuɗin da nake kashewa jikina da man da nake shafawa, salon ya ɓata mini jiki yana ji da fuskarsa kamar ta biri. Mu je ki ga abin da zan yi mishi don sai ya yi da na sanin dukanki. Shalelan jikata zai kuma duka? Kama hannunta ta yi suka nufi makarantar. Daga shiga ajin ba ta yi wata wata ba ta kwaɗa masa mari har biyu. Uban wa ya tsaya maka za ka doki Jikalle ta? Ka san waye ce uwarta da abin da take shirin zama? Faɗa mishi Hajiya, ƙila ya ɗauka 'yar gidan talakawa ce, wato ga matsiyaciya, ya dake ni ya daki banza. Mom zan kira sai ta wulaƙanta kaf zuri'arku. Malam Aliyu da zuciya ta turnuƙe shi sai ya tsaya yana kallon ta ganin yadda take zuba uban masifa bakinta har kumfa yake. Malam Kamal ne ya shigo da sauri jin hayaniyar da ke tashi a cikin ajin, wanda ya cika da mamakin ganinta tana faɗa. Haba Hajiya, in rai ya ɓaci bai kamata hankali ya gushe ba. Ki yi haƙuri a bi komai a sannu-sannu. Ke Janna, wuce ki shiga aji. Ta je ina? Allah ya kyauta, sai ka ce ba ta da gata. Ai ta bar islamiyyar nan kenan. Faɗa musu. Cewarta tana gyara zaman hijabinta tare da kaɗa kanta. Nahalin jin muryarta daga cikin ajinsu ya sa ta sheƙo a guje cikin ɓacin rai. Hajiya Baba, wannan wane irin zubar da kai? Rufe mini baki shashashar banza. Saboda ba ki da hali maimakon ki taso ki ceci ‘yar uwarki, amma kina ji an kama ta an yi mata bulala har 100 saboda rashin mutunci. 100? Suka haɗa baki gurin tambaya. Majina ta ja tare da sakin kuka, ƙarya nai. Haka fa ya ringa duka na kamar ya samu jaka. Kama hannunta ta suka fice yayin da take yi wa malamin gwalo. A hanya ta jawo mishi tsinuwa da jafa'i ta rinƙa yi har suka shiga cikin gida. Hajiya, sanyi nake ji, ba ni da lafiya. Tsaki ta buga tare da kama ta tana faɗin, maza hau gado ki kwanta, bari na ɗauko ruwan zafi na daddanna miki jikinki. Haka kawai saboda mugunta ya tashi kashe mini jikata ɗaya tal da na samu. Murmushin jin daɗi ta yi, yawwa alhamdulillah na huta da fita zuwa Islamiyya. Sai ta ɗauki wayarta don ta sanar da Daddy. Hajiya Baba kuwa hankalinta ba ƙaramin tashi ya ba domin tana matuƙar son ta sosai. Gani take kamar Halimatu ce a gabanta. Ajiyar zuciya ta yi mai ƙarfi tare da ƙara janyo mata bargon ta rufe ta. Don a tunaninta bacci za ta yi. Ina son ki fiye da yadda nake yi wa mahaifiyarki. Dan ma wani lokacin ba ki da mutunci. Da ko tsinke ba zan bari ya taɓa ki ba. Ta furta a ranta ta ɗauki robar ruwan zafi ta fita bayan ta ja mata ƙofa. Tana fita ta saki dariya tana rawa, wayarta ta ɗauko ta kunna data. Lambar Huzaifa ta kira suka fara hira yayin da zuciyarta ke cike da fal da farin ciki domin ita a ganinta karatun takura ne a gare ta. Don ko lokacin da take London sau huɗu a wata ake mata karatu. Kuma duk lokacin da malamin ya zo sai dai ta ce ba ta iya ba, ya biya mata, don haka take jin kamar an cire mata ƙaya. Abi na dawowa ko fakin bai gama ba Hajiya ta fito tana bambami tare da rantsuwar ba za ta ƙara komawa makarantar ba. Saboda tsabar takaici kasa ce mata komai ya yi sai da ya ɗauki tsawon lokaci yana sauraron ta.
Sannan ya fara ba ta haƙuri cikin ladabi. Girgiza kansa ya yi kawai ya wuce sashensa. Haka kuwa aka yi. Hajiya ta shafa ma idanunta toka a kan ba za ta ƙara zuwa Islamiyyar ba. Duk da irin haƙurin da Abi ya ba ta, ya kuma sanar mata da ya gargaɗe su a kan ba za su ƙara dukanta ba. Amma ƙememe ta nuna ba shi da iko da ita. Ta hana zuwa. Ni ma na ga ba jahila ba ce, sai da na sauke Ƙur'ani, kuma ɗan haddar nan da hadisai na sani. Don haka zan fara koya mata kafin a samu wata makarantar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.